وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب. ومنهم
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda wannan shiri namu mai albarka mai suna Bakon Albani TV ya saba, idan muka sama ziyara daga malamai, ɗalibai da 'yan uwa da abokan arziki suka kawo mana ziyara, mukan ɗan yi tattaunawa ta 'yan mintota da su. A dama da ni, bako ne muka yi daga takanas, amma ba ta Kano ba, daga garin Zamfara, garin Gumi. Kafin in cika ku da surutu, zan son gabatar muku da bakon namu, mu ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna maka barka da shigowa wannan shiri namu na Bakon Albani TV.
Barka.
Masu kallon mu za su so su ji me sunan malam.
Asalin sunana shine Saleh Muhammad Umar daga garin Gumi. To amma a makarantar boko lokacin da muka rubuta WAEC, sai ta fito da suna a madadin Saleh, sai ta fito da Salisu Muhammad Umar. To sai ya kasance duk takarduna yanzu suna ɗauke da sunan Salisu Muhammad Umar, amma asalin sunana na yanka wanda iyayena suka samu shine Saleh, sunan mahaifina Muhammad, sunan kakana kuma Umar.
So in na fahimta, a gida sunanka Saleh.
Saleh.
Amma a waje takarda da Sunanka Salisu.
boko Salisu. Salisu.
To Malam Saleh, muna maka barka da shigowa.
Ah, barka ne.
Masu kallon mu da sauraron mu sun ji sunanka, sun ji daga inda ka taho. So Malam Saleh, wace irin fa'idantuwa kake da wannan gidan TV namu, ko kuma in ce da da'awa ta salafiya wadda a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya kawwana ta a Najeriya? Za mu so mu ɗan ji kaɗan daga bakinka, ko kuma masu sauraro za su so su ji.
Na'am. To alhamdulillah, wannan da'awa ta malam, tun lokacin da dai ban san waye malam ba, ina ji ana Malam Albani. Har Allah maɗaukin sarki ya ƙaddarci na fara sauraren wasu karatukansa. Karatunsa da na fara saurare shine na karatun da ya na sifatu salatin nabi, wanda ana nuna shi har yana yin ta practically yana yi. To na daga nan na fara sanin wane ne Albani. Kuma na waye sosai ta dalilin Malam Albani dangane da abin da shafi addini sosai. Abin da ake ce makaratu na fahimce shi ta hanyar Malam Albani. Saboda sai muka gano can inda aka fito kawai hayaniya ake yi. Amma da muka fara sauraron malam sai muka fahimci ga inda duniyar ta dosa, ɓangaren addini da kuma ɓangaren ita rayuwar kanta.
So mutane da suke nesa da malam, waɗanda ba su yi rayuwa da malam ba, sukan faɗi maganganu. Wasu su ce ya cika zafi, wasu su ce kuma yana da girman kai, wasu su ce yana da jiji da kai. Ban sani ba, kai da inda ka taho akwai irin wa'innan maganganun?
Eh, akan samu irin waɗannan maganganu, su waɗanda suke faɗan cewa Malam Albani yana da zafi, yana da tsaurarawa a cikin da'awa da sauransu, wanda yake ni ina ba su uzuri na rashin ba su fahimce shi ba, kuma ba sa bibiyar karatutukansa. Matuƙar kana bibiyar karatukan Malam Albani kuma ya kasance kai ɗalibin ilimi ne, to za ka fahimci malam ba tsauri ba ne, karatun ne ya koyar da hakan. Karatun ne.
Inda ya kamata a yi taushi zaka ji Inda ya kamata a yi tsauri Kamar yadda Qur'ani yake.
Malam ya yi taushi. Zai yi tsauri. Kamar yadda Qur'ani yake.
Ana ta kawo ayoyin wuta, azaba, wani wuri kuma ka ji Ni'ima, aljanna, kaza kaza.
aljanna, ware da gaske kuwa. Wannan shine magana.
Alhamdulillah.
Amma na kuma alhamdulillah daga baya waɗansu Bayan mutuwan Albani, idan kuna tattaunawa da su, sai dacin suna zagin Malam Albani saboda ganin cewa yana da tsauri ko wani abun nan. To amma na yanzu kuma Allah ya sa sun fahimci meye manufar Malam Albani.
To in za ka dunkule abubuwan a dunkule, a taƙaice, za ka iya fahimta cewa da ba sa jin Malam Albani, sai bayan da Allah kuma ya ɗauki rayuwar shi da kuma ta hanyar da Allah ya ɗauki rayuwar shi, sai mutane suka so su ji, to bara mu ji wai ma mai mutum wannan ke ci. Ila hala ta yi da an kawo maka wani ɗan kaset ne ko ɗan clip ka ji short.
Haka.
Da ka ji baka ji me ya faru baya ba, me ya gaba, kawai sai ka yanke hukunci da To sakonka na ƙarshe ga masu kallo?
Gaskiya ne. Saƙona na ƙarshe ga masu kallo shine, abu na farko shine, wato duk wanda yake bibiye da wannan tasha ya ci gaba da goyon baya da kuma sa albarka ga waɗanda suke gudanar da wannan shirye-shirye, da kuma addu'a ga shi mu'assas, wato shine Malam Albani, tare da nemawa abin da ya bari albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsu. Wannan shine saƙona ga masu sauraro.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نفارق حبا يريد الوفاء ونبحث عنه لنفس السبب. غريبون نحن.